Mutum na shida shine wanda ya sadaka ma ɗan uwansa na jini. Kaga ya gwada sadaka, kar ka ɗauka iri ɗaya ce. Akwai hadisin Salman bin Amir wanda ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce: "As-sadaqatu alal miskini sadaqa." Idan ka ba ma talaka sadaka, to sadaka ɗaya ce. Manzon Allah ya ce: "Wa hiya ala zirrahimi sintani." Amma inda za ka ba ma ɗan uwanka na jini sadaka, lada biyu Allah zai baka. Kaga akwai buƙatar mu riƙa kiyaye waɗannan dan mu dinga samun dobul. Idan ɗan uwanka na jini ne, za ka samu lada biyu ne. Manzon Allah sai ya ce sadaqatun wasila, saboda za a baka ladan sadaka kuma a baka ladan sada zumunci, domin wannan sadakan naka fa'idarta tana da yawa. Idan kai ma ɗan uwanka kyauta, to zai ta yaba maka a dangi, ai wani mai kirki ne. Kaga ka gyara zumunci da ke tsakaninka da shi. Akwai riwaya da ta zo: as-sadaqatu alal miskini sadaqa wa hiya alal qaribi sadaqatani. Idan an yi ma makusanci sadaka, to lada biyu ne, sadaqatun wasila. Yana Sahihu Targhib. Saboda haka babu shakka sadakan da za ka yi ma dan uwanka ya fi sadakar da ka yi ma wani na bare. To sannan kuma sadakar da za ka yi ma dan uwanka da ya nuna gabansa da kai ya fi wancan sadakar lada a wajen Allah. Don haka idan ɗan uwa ya fara nuna ƙiyayya gare ka, to yanzu ne ma ya kamata kamar kirki. Mutum na bakwai ita ce matar aure. Ita ma akwai hadisin ta wanda manzon Allah yake cewa, hadisin Zainab matar Abdullahi bin Mas'ud da take cewa Annabi ya ce: "Tasaddaqna ya ma'asharan nisa'i walau min kunna." Manzon Allah ya ce wa mata, ku ba da sadaka. Ita matar Abdullahi bin Mas'ud ta koma gida, ta ce ma Abdullahi bin Mas'ud tambaye, sai ce: "Lahuma ajrani, ajrul qaraba wa ajrus sadaqa." Akwai mutum na takwas, shine wanda ya ba ma mai azumi buɗe baki, wanda ya ciyar da mai azumi. Shi ma ya samu hadisin Zaid bin Khalid al-Juhani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi ghayra annahu la yunqasu min ajri sa'imi shay'an." Idan ka taimaka wa mai azumi da abin buɗe baki, Allah zai baka ladan azuminsa bayan kai kana da naka ladan. Wannan mutumi da ka bashi abincin buɗe baki, Allah zai ɗauki ladan azumi daidai nashi ya ƙara maka, in ji manzon Allah. To amma a nan an tambayi malamai kamar Al-Usaimin, shin kamar mutane da suke ɗauko fiye wata su kawo masallaci ɗin nan, da an zo shan ruwa mutum ya ɗauki fiye wata ya sha, zai samu ladan? Ko wanda dama can ya sai dabino ya kukula ya ajiye aljihunsa, da ya ga lokacin shan ruwa ya yi sai ciro dabino ya baka? Al-Usaimi ne ce in kana so ka samu wannan ladan, sai ka yi girki ya ci ya ƙoshi. To amma hadisin da ya inganta, kuma kaga in ka ba da fiye watan akwai lada. Ai Allah baya raina alheri ko? Amma da in kana son ka samu ladan an ciyar da mai azumi, to ka shirya abinci. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 1078. Sai na tara, wanda ya karantar da ilimi. Akwai hadisin manzon Allah: "Man allama ilman falahu ajru man amila bihi, falahu ajru ma amila bihi al'amilu." Duk wanda ya karantar da ilimi yana samun lada, kuma wannan ilimi ba na addini kawai ba, in ka koyar da sana'a lada kake samu, saboda ka ceci rai. Mutum na 10 shine wanda ya kira mutane zuwa ga addini. Man da'a ila hudan kana lahu mislul ajri mislu ujuri man tabi'ahu. Duk wanda ya kira wani ya karɓi addinin Allah yana samun lada gwargwadon yawan mutanen da suka bi shi. So waɗannan misalai guda 10 cikin mutane sama da 40 waɗanda suke samun lada ninki biyu a rayuwarsu, Allah ya sa muna cikin su.